لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, tashan Wisal Hausa TV, a wannan fili namu na filin Dausayin Sunna. Kamar yadda muka sani, wannan fili namu na Dausayin Sunna fili ne da yake bayani akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga yadda sahabbai suka yi wurin ɗauko ta zuwa har zuwa gare mu, sannan kuma da yadda suka kare ta, ta yadda babu wani abin da yake na ba daidai bai shiga cikinta, ta yadda muke gayyato malamai da suka keɓanta da wannan ilimi su zo su yi mana bayani akan wani fage daga cikin fagagen wannan ilimi. Har wa yau mun sake gayyato babban malaminmu daga garin Jos, Sheikh Muhammad Sani Ibn Ahmad Abu Ruqayya, wanda aka fi sanin shi da wannan alkunya. Mun sake gayyato shi kamar yadda kuka sani a baya mun yi shiri da shi, mun tsaya akan wata gaba wanda yau insha Allahu za mu ɗora a kanta. Malam bai da buƙatar cewa sai mun sake gabatar da shi ko kuma ƙaddamar da wane ne shi, kun riga kun san shi a shirinmu na baya. Yau za mu ɗora akan ainihin inda muka tsaya a wancan. Zan yi amfani da wannan dama in marabci malam da sake dawowa wannan fili. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗalibin ilimi ne ƙarami, ba babban malami ba.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, masu kallon ka dai sun san wane ne ka insha Allah. Malam, a cikin shirinmu na baya mun ɗauki ka fara mana magana akan abin da ya shafi yanayin yadda karatu zai kasance a musamman a ƙasashenmu na Hausa, yanayin yadda karatu zai kasance na hadisi. Ka fara mana bayani akai har ka kawo mana yadda ya kamata mai neman ilimi wasu irin littattafai ya kamata ya fara ainihin karantawa. Har ka gwada mana cewa bai kamata a ce mutum da zai fara ya ce ya fara daga irin su Sahihul Bukhari ko kuma manyan wa'annan littattafan ba, a'a, ya faro daga ƙasa har zuwa inda ƙarfin shi ya kai. To har yanzu malam dai za mu ci gaba akan inda muka tsaya. Ka ba mu bayani akan yanayin littattafai da ya kamata mutum ya fara bi mataki-mataki har zuwa inda zai tsaya. Har yanzu akwai tambaya da za ta zo, to kamar shi mai karantar da ainihin hadisi ko shi ɗalibin da yake buƙatan ya yi karatun hadisi, wani irin malami ya kamata ya samu wanda zai karantar da shi a hadisi? Domin kamar yadda muka sani, hadisi fage ne daga cikin fagagen ilimi, fage ne daga cikin fagagen ilimi wanda sai an samu wanda ya sani ne zai ainihin yi bayani akan shi. To ina ganin malam, tambayar ita ce, wane irin malami ne ya kamata ɗalibi ya lura da shi wurin yadda zai yi karatun hadisi?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai wannan tambayan babba ce, kuma sai aka ɗoro ma ƙaramin ɗalibi ya yi bayani akan kamar wani malami ne kamata ya karantar da hadisi. To idan muka ɗauko abin daga asali, manzan Allah sallallahu alaihi sallama shine dai tushe, ma'ana shi ake kwaikwaya ga duk abin da yi. Da wannan Allah ya gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma ba kowa ba, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To don su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan akwai sahabbai da suka yi fice sosai wajen karatun hadisi da kuma riwayan hadisi da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Musamman muna da sahabbai guda bakwai wanda su ne wal mukthiruna fi riwayatil athar: Abu Hurairata, yalihi Ibn Umar, wa Anasun, wal Bahru kal Khudri, wa Jabirun, wa zawjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana su bakwai su ne suka yi fice sosai wajen ruwayan hadisi, su ne ruwayan su yafi na kowa. Wal mukthiruna fi riwayatil athar, na farko muna da Abu Huraira. To kaga kowanne sahabi a nan ya yi ƙoƙari ya karantar da tabi'ai. Da wannan muka zo tarjaman kowanne, musamman aka shiga cikin kutubu tarajum kamar Tahzibu Al-Kamal ko Tahzibu Tahzib ko Siyar A'lam an-Nubala, littafan tarjama dai. To kowane sahabi za a gaya mana malaman shi da kuma ɗaliban shi. To Abu Hurairah ka samu ya yi karatu gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu sahabbai, ya yi riwaya wasu hadisai da gurin wasu sahabbai, sannan kuma akwai ɗalibai da suka yi riwaya da gurin shi kamar irin su Sa'id ibn Musayyab.
Na'am.
To wal mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata, kaga su sai da suka karatu a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin su suka zo karantar, ko ma dai suka san hadisin tabbacin sani da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
To sannan kuma an tambaye su kun za su bayar da hadisin, sai su faɗi abin da suka gani ko suka ji da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana da yanzu malami yana buƙatan ya san hadisin tabbacin sani, kar ya kasance yana zato, kuma kar ya kasance yana ganin hadisin ba tabbatacce ba ne, kar ya kasance kuma hadisin kawai ya ji shi ne kawai.
Na'am. To.
Musamman zaka ya daɗe jin hadisi shekara 20, shekara 30, bai iya tabbatar da hadisin a ina aka rawaito shi, dai kawai ya ji a bakin wani malami. To shi kuma malamin yana yawa bai tantance hadisin ba, kamar hadisin utlubul ilma walau bisin, daga ana faɗin hadisin da yawa amma hadisin batil, hadisin ba shi da inganci ko kaɗan, ba hadisi ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sosai yana.
Amma kaga da wancan hadisin ne, hadisin Anas ibn Malik, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, to kaga wannan shi hadisi ne tabbatacce.
Na'am.
Amma duk da cewa suna ƙara wa muslima, shi kuma ba shi da asali shi ma.
Wa muslima. Na'am. To malam, wato ƙarin wa musliman nan akwai ta cewa akan shi kenan.
Yawa, ƙarin wa muslima ba shi da asali ma a cikin hadisin, bai zo a cikin hadisin ba.
To.
To kaga dole mutum ya tabbatar me zan faɗa kafin. To dole su sahabbai sun tabbatar sun ji ko sun gani. To ga sunan Abu Huraira, Abdullahi Ibn Umar, akwai Anas shine khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hamza wa Anasun, akwai Albahar shine Abdullahi ibn Abbas, ana ce mai habrul umma wa tarjumanul Qur'an. Kaga yana bibiyan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Anasun wal Bahru kal Khudri, akwai Abu Sa'id al Khudri shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al Khudri. Sannan akwai na shida shine Jabir. Sannan kuma akwai zaujatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Aisha as-Siddiqatu bint Siddiq, habibatu habibillah. Ana bata wannan take Siddiq, as-Siddiqa kuma bintu Siddiq kuma habibatu habibillah, masoyiyar masoyin Allah.
Lalle.
To wayannan sahabbai sai sun tabbatar sun ji ko sun gani, to sannan sai su dorar. Kama Abdullahi Ibn Umar ya ce kunna na'uddu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlis wahid rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabul ghafur. Kaga wannan shi dan jarida ne na kudda kud ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Yana nan yana ganin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabul ghafur. To sai ya ce ɗaya kenan, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabul ghafur. Biyu, rabbi ighfirli.
Wato yana ƙirga faɗin.
Shi yana ƙirga tasbihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan yana da tabbacin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, to shi da haka sai yayi riwaya. Zoranin shi malamin da zai karantar da hadisi ya zama na farko shi ma an karantar da shi, ba haka kawai ya kasance ya iya sanin larabcin. Domin hadisi akwai abubuwan da dole dole sai an karantar da mu a kan shi, kamar sauran fannoni ne. Aikin likitanci ba haka kawai saboda mutum ya iya fiɗa to sai ya ce to ga wancan ya kasance za a mai operation, ce to a kira Sarkin Fawa. To kaga kenan an kira Sarkin Fawa sai dai a yi barna a gurin kenan.
Sosai.
To wannan kowanne kenan yana da fannin shi.
Kaga malamin fiqihu malamin fiqihu ne. Yau malamin lugha kuma malamin lugha ne. A lugha shi ma gashi nan kashi kashi. To malamin tafsiri kuma tafsiri.
Na'am.
To malamin hadisi kuma shi malamin hadisi. Sai dai kawai tsararrun da Allah mai girma ɗaukaka zai iya ba su fannoni daban-daban.
Ya kasance duk suna da ido a nan suna.
Yau suna da ido a nan, suna da ido a can, suna da ido a can. To da wannan ɗalibin ilimi yana so ya karatun hadisi, to lalle ya kasance ya samu malamin da ya ƙware. Da wannan mun samu sahabbai da suka yi fice. To sannan kuma wajen tabi'ai kamar irin su Sa'id ibn Musayyab, Sa'id ibn Jubair, Qatada ibn Di'ama Sadusi, kamar su irin A'raj, ɗalibi ne na Abu Huraira. To muna da tabakan tabi'ai wanda suke gogaggu sosai, su ma sun yi karatu gurin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To har muka sauko ƙasa ƙasa, muka sauko gurin a'imma. To kaga su ma a'imma sun karanci hadisi. Zaka samu malami ɗaya yana da malamai kamar 700, 800, masha Allah. To kaga sai da suka yi karatu kafin suka zo suka karantar. In muka duba ga malamai nan na hadisi da yawa wanda sun yi karatun kuma sun karantar kuma an fa'idantar, kuma littafansu su ne suke na a duniya. In muka duba kamar irin su Imam Malik, kaga ya karatu da farko, sannan kuma ya zo ya karantar, sannan ya rubuta Muwatta. Sannan muna da irin su Imam Ahmad, kaga yana da Musnad. To shi yana da malaman shi, sannan kuma yana ɗaliban da ya karantar. To kaga irin wayannan asali su ne malamai. Amma kaga yanzu a rashin malamai ake ce mana mu ƙanana ƙananan ɗalibai da ba mu kai ko ina bai malamai.
Akramakumullah.
To in ka duba kamar irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Shafi'i, in ka duba kamar irin su Imamu Bukhari, za ka samu ga malaman shi ga ɗaliban shi. Sannan muka duba kamar irin su Imamu Muslim, wannan su ne asalin malaman hadisi ke. Wanda kamar Imam Muslim yake cewa ya tato Sahihu Muslim daga hadisi hadisi 300,000. Hadisi hadisi 300,000, to ya tato mana abin da ya sa mana a cikin Sahihu Muslim. To kamar irin su Abu Dawud da ɗan shi Ibnu Abi Dawud, kamar irin su Imamu Tirmidhi, Imamu Nasa'i, su Imamu Daruqutni, su Imamu Al-Baihaqi, Imamu Darimi. To wannan duka su ne asalin malaman hadisi da ake ji da su yanzu a duniya. To mutum ya kasance ya kwaikwayi manhajin da suka bi, duk da cewa ba sai mutum ya tara da yawa ba ne, a'a. Abin da ake buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ballighu anni walau aya. Sannan cikin alhadithul mutawatir, hadisi wanda yake ya zo da hanya daban-daban daga sahabbai masu yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nadara Allahu mar'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'ahu farubba muballighin aw amin sami'in. Allah ya haskaka fuskan mutumin da ya ji wani abu da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya isar da shi kamar yadda ya ji. Kaga kenan ɗaya jin hadisi ɗaya tak, na kiyaye shi, na ɗauka na bayar, to wannan shi ma karantarwa ne. Ba wai sai an ce hadisi ko Sahih Bukhari, Sahih Muslim, a'a, ka iya jin hadisi ɗaya tak ka ɗauka ka bayar da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka babban albishiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah mai girma ɗaukaka ya haskaka fuskan mutumin da yake irin wannan aiki, babban aiki ne. To wannan kenan fa ballaghahu kama sami'ahu.
Sami'ahu.
Da wannan ana da buƙatan adabt, hadda. Haddan yi ma ya kasance dabtu sadrin, mutum ya haddace abin da zai bayar. Misali ka hau mimbari ne za ka yi wa'azi, to ka haddace shi kanshi hadisin.
Na'am.
Ko ka ɗauki spika ne kana so ka yi wa'azi, to ka haddace kan shi kanshi hadisin tukunna, ka iya haddace shi.
Yi nasiha. Na'am.
Kar ka kasance kana wa'in wa'in ko kuma kana kawo wani larabci daban.
Haka.
Kaga fa ballaghahu kama sami'ahu, kamar yadda mutum ya ji.
Sami'ahu.
To wannan malamin da zai bayar da hadisi lalle ya kasance ya san menene hadisin yake, menene shi kanshi hadisin, irin karanta bakin hadisin da kuma haddan shi.
Wato iya karanta baƙin hadisin ma tukun da kyau.
To in ma ya kasance ya haddace, don kuma bai haddace ba zai iya rubuta shi. Wannan shine dabtu kitab.
Na'am.
Ka rubuta kana karantawa ɗaya bayan ɗaya. To shikenan dai zaka yi rubuta shi ɗaya bayan ɗaya kuma da kyau. To shikenan kaga kai ma ka bayar da shi kamar yadda ka ji shi kenan.
Na'am.
To wannan ɓangaren farko kenan ta hanyar iya karatun hadisin da kuma haddace shi.
To yana yawa sauran za su iya shigowa ƙarƙashin bayani na
Akwai tambayan da dama nake so in yi ma malam, kamar lokacin da ka ambato wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka riko mana, kace suna daga cikin mayawaita riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ji kamar baka ambaci a wasu manyan sahabbai da kila mutane suke yawan jin su ba, irin su Abubakar, irin su Umar.
eh.
Su malam ba su yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ko kuma
Yo, su Abubakar duka khulafa ma kenan, Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Usman, Ali, duka suna da ruwayoyi, amma ruwayoyin nasu ba su yi yawa sosai kaman na wa'ancan ba.
na wa'ancan? Na'am.
Duk da cewa Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin farkon musulunta, to amma kuma ruwayoyin suka kasance masu ba su yi yawa ba.
Na'am.
Saboda me kenan? In muka duba Musnad Imam Ahmad, hadisan shi ba shi da yawa.
Na'am.
Hadisan Abu Hurairah sun ninninka nashi. To yana yi wa Allahu alam lokacin Abubakar ya rasu da farko farko, sannan kuma lokacin ba a fara buƙatuwa ga hadisai, karatun hadisi ba. To da wannan sai kasance bai faɗa abubuwa da yawa daga wanda ya ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da zai faɗa, to tun da shine aboki na kud da kud a tafiya hijira kawai da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, abubuwan da zai ce ya gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko ya ce ai suna da yawa sosai.
Sosai. Sosai, har hijira ma tare suka yi. Sosai.
To wannan ba yana nuna cewa shi ba shi da hadisai da yawa ba, a yana da su, amma kuma bai fitar da su ga mutane ba saboda lokacin buƙata ba ta yi ba. Wallahu alam.
Na'am. Har yanzu dai malam akan wannan gabar, akwai wata in ce shubuha da musamman 'yan Shi'a suke faɗa cewa saboda rashin son Sayyidina Ali radiyallahu an, cewa ko Imam Bukhari bai fitar da hadisai sosai na Sayyidina Ali a cikin sahihin shi ba.
Na'am.
To ban san ko mai malam zai ce dangane da wannan nuktan ba.
A dangane da Ali ibn Abi Talib, yana da hadisai a cikin Sahih Bukhari, kuma wannan ba shine ke nuna Imam Bukhari baya son Ali ibn Abi Talib ba, tunda dai akwai hadisan, tunda ai Abubakar radiyallahu anhu shi ma haka yake, Umar ma haka, to bara ce kawai Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
To kuma Imam Bukhari bai fitar ba, to zaka samu kamar Imam Nasa'i ai yayi littafi sukutun Khasa'isu Ali, har ma ta dalilin haka ake cewa ko Imam Nasa'i dan Shi'a ne.
Lalle akwai cikin an yi masa jifa da wannan kalma shi'a.
Yawa, to amma kuma shi yana so ya nuna wa mutane cewa lallai fa ga matsayin Ali ibn Abi Talib, tunda shi ruwayan hadisi kawai zai gwargwadon abin da ya samu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ruwayan falalolin Ali ibn Abi Talib. To lallai wannan ba wata shubuha bace, tunda sahabban sun kasu kashi kashi, akwai wanda suke mukthirin, masu yawan hadisai sosai, sannan kuma akwai muqillin.
Na'am.
Akwai wani sahabi zaka samu ma hadisi ɗaya ta kake da shi, kamar wani sahabi Anas ibn Malik al-Ka'bi, tunda muna da Anas, ya wancan Anas ibn Malik al-Ansari, kaga shi yana cin muksirin, amma ɗayan su wanda suke suna iri ɗaya kuma da shi shine Anas ibn Malik al-Ka'bi, shi hadisi ɗaya kuma aka ce yayi ruwaya.
Haka. Banda wancan Anas ibn. Na'am. Insha Allah.
To kaga an rawaito hadisin, bara ce a me yasa aka ce wani hadisi ɗaya rawaito ba. Almuhim dai koda shine annabi sa ce sami'a minna shay'an, wanda ya ji wani abu, kaga wani abu imma ya zama yana da yawa ko kuma yana ɗan kaɗan ne.
Da yawa ko kaɗan. Haka ne.
To wannan ba ta shubuha ba ce da za a kasance mutum har ya luma ya ruda da ita.
Tayyib. Allah ya saka da malam da alkhairi. A malam, a cikin matashiyar da ka ba mu dangane da malamin da ya kamata a ce ya yi karantarwa akan abin da ya shafi hadisi, ya kasance shi ma ya yi karatu.
Khairin sha.
To sai na ga ka taɓa wasu ɓangarori guda biyu wanda nake ganin cewa lallai ya kamata malam ya ƙara wayar ma da mutane kai akai. Na farko, yanayin ɗaukan hadisin da yanayin sanin ingancin hadisin tukuna kafin ya ba da shi. Na biyu kuma, idan ya zo ba da shi, misali fasarar fashin baƙin ainihin larabcin da yake ciki. Domin zai iya yiwuwa misali mutum wani ya iya larabci ne kawai haka, kamar misalin da ake bayarwa wanda zai tashi fassara hadisin al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, ya ce musulmi shine wa'inda musulmai wanda yake wa musulmai sallama. Tayyib, ya zai fassara min lisanihi wa yadihi? Shikenan sai ka ce yana musu sallama da hannu da bakin shi ko kuma da hannu. Kaga wannan fassarar ai aqima. To na farko dai, ya yanayin malamin ya kasance zai ta'amuli da abin da ya shafi wa'annan mustalahat ko kuma wa'ansu abubuwa da suka keɓi hadisi tukuna. Sannan kuma bayan ya san wa'annan, kaga daga nan zai gane ingancin hadisin, sannan sai a zo maganan ainihin fassara.
Yau shi malamin da zai karantar da hadisi da farko ya tantance tukunna irin hadisi zai karanta tukunna, sannan wani irin littafi. To ya danganta, imma na adab ne, abubuwan da ya shafi ladduba, ta kama muna da Al'adabul Mufrad na Imamul Bukhari, ko kuma abin da ya shafi Riyadus Salihin na Imamun Nawawi.
Na'am.
To ga dole mutum ya kasance yana da wasu sharhuhuka da za su taimaka mai. Kamar wannan Riyadus Salihin akwai sharhuhuka, kamar daga ƙarshe ƙarshe akwai sharhin Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin.
Na'am.
To kaga mutumin da zai sharhi Riyadus Salihin, alal aqall yana da buƙatan yayi kasance yana tare da wannan sharhin.
Wannan.
Misali in ya kasance zai karantar da Umdatul Ahkam ne, to lalle yana da buƙatan ya samu sharhi, sharhin in ma takaitacce ko kuma wanda yake mai girma. Misali alal aqall mutum ya kasance yana da Taisirul Allam akallu shay. In kuma zai dan Hausa to ya kasance yana da Al'ilam bi Fawaidi Umdatil Ahkam. Anan ne zai ga baje kolin ya ake sharhin hadisi sosai sosai. To in Arba'in Nawawiya ne, ya kasance yana da kaman Jami'ul Ulum wal Hikam ko wani sharhi dai daga cikin sharhohi. To ya danganta yanzu hadisin da kake so ka karantar da shi a ina yake, yana cikin sahihaini ne? To kagan yana sahihaini, zaka ga sharhin Sahihul Bukhari ne, ga shi nan barkate da yawa, kamar irin su Fathul Bari na Ibnu Hajar, ko ɗai Fathul Bari na Ibnu Rajab, ko Umdatul Qari, ko Irshadus Sari, ga sunan dai da yawa. To mutum ya yi sanin hadisin yana Sahihul Bukhari ne ko kuma yana Sahihul Muslim ne. To kaga yana Sahihul Muslim, sharhin Imamun Nawawi zai taimaka mutum sosai wajen sanin sharhin wannan hadisi, ko kuma ɗaya daga cikin sharhohin da aka ma Sahih Muslim, kamar irin su Ikmalul Mu'lim na Almaziri da sauran sharhohi. To ko kuma ya kasance hadisin yana cin sunan ne ba cin sahihaini ba. To kaga kuma a lokacin mutum yana da buƙatan, tunda a sunan ne, to sai ka san ina zaka tafi. Kai ne yanzu kana buƙatan ka sai tumatir. To kaga mu a ƙasashen mu akwai kasuwa musamman da ake cewa kasuwan tumatir. Kana buƙatan ka sai shadda ko yadi, kaga shi ma akwai gurin da zaka tafi.
Sosai.
To tunda wannan hadisi yana sunan ne, to ka tantance a wani sunan. Sunan Abi Dawud ne, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah ne, ko kuma ba wa'annan guda hudun ba, kamar Sunanu Darimi ne, a Sunanu Albaihaqi, a Sunan Kubra na Imamu Albaihaqi ko makamantan shi. Don a Sunanu Abi Dawud ne, kaga yana da bukatan ka koma cikin Aunul Ma'bud. In Sunanu Tirmidhi ne, yanda zai baka dama sai ka iya koma ko da Tuhfatul Ahwazi. To kaga kenan sanin hadisi da kuma wanda ya yi ruwayan hadisin shine zai baka mashiga wajen sanin yaya za ka yi sharhin hadisin. To in kuma baka samu ba, misali baka samu sharhin magabata ba, to da farko hadisin nan da za ka yi sharhi, da farko ka iya dubawa shin shi hadisin an mai sharhi shi kadai? Wannan wata ita ma matsala ce mai zaman kanta. Hadisin shi kanshi guda ɗayan nan yanzu, shin akwai sharhi a kan shi ko babu? Misali akwai hadisi cikin sujudu sahau, hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama daga raka'a biyu, sai har Zuliya dai ne ce, ya Rasulullah, an rage sallah ne ko ka manta ne? A ƙarshe Annabi ce shi bai manta kuma ba.
Na'am. Kuma ba a rage.
Yau da ya tambayi sahabbai suka tabbatar an yi ragi ne, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya cika sallan, sai ya sujjada ba'da salam.
Wato har Annabi ya yi magana a tsakani.
Ya yi magana, ya tabbatar cewa ya tambaye su dan a tabbatar da wannan mutum yi magana dan gyaran su, kaga shikenan sallan tana nan yadda take insha Allah.
Masha Allah.
To kaga irin wannan hadisin, in mutum yana so ya faɗaɗa bayani sai ya bincike shin hadisin akwai sharhin da aka yi musamman. A kaga in ka duba kenan sai ka samu akwai na Alhafizul Ala'i, ya yi littafi sukutun akan wannan matsala, ya yi mujalladi ne ma, Nazmul Fara'id lima tadammanahu hadithu Dhul Yadayn min al Fawaid. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, masha Allah. To kaga wannan shi ma zai taimaka maka in hadisi akwai sharhin shi, to la shakka zai taimaka min wajen fahimtan hadisin da kuma yadda zan yi sharhin hadisin. To sai dai kuma wannan yana da buƙatar lallai a gida mu samu library ke.
Eh, lallai kuwa.
To in ba library kaga ba zai yiwu ba, sai dai ko kaman a zamanin da muke ciki yanzu, tunda akwai irin su Maktabatu Shamila, yawa kwamfuta, To ko a kwamfutan ma mutum bai san yadda zai shiga ba, shi ma wani abu ne babba.
Akwai a kwamfuta da kuma shamila. Shi ma wani abu ne gaskiya.
To abin da yana da buƙatan mauhiba ne da gurin Allah mai girma ɗaukaka da kuma kyauta da gurin Allah mai girma ɗaukaka. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu.
Amin, amin. To malam, ina ganin za mu ɗan dasa aya a nan gurin, mu ɗan je hutun rabin lokaci. Yan uwa, sai a kasance tare da mu a tashar Wisal Hausa TV har zuwa mu dawo ɗan hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi.